Wannan duka muna magana ne akan fadalar zikiri. Shi kadai ne zaka zo ka ce Allah, ya ce wani. In ka yabe shi, ya yabe ka. In ka mai kirari, ya maka kirari. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya ce hamidani abdi. In ka ce arrahmanur rahim, sai ya ce asna alayya abdi. In ka ce maliki yawmiddin, sai ya ce majjadani abdi. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ce ba wannan ya sani. Da ka ce ihdinas siratal mustaqima, sai Allah ya ce hadha li wa li abdi ma sa'ala. Ai tun da kai ce ka bani wa'annan kayan tun daga alhamdulillah har zuwa iyyaka na'budu, to yanzu kam daga ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yadda kaga dama na baka. To saboda haka zikiri kadai zaka ce ma Allah, Allah ya ambace ka. Idan ka ambace shi a cikin hankali, a suluki, sai ambace ka a cikin suluki. In kai jazaba ka ce ihu, aka ce ya ce hudun na Allah ne ke nufi, shi ma sai ya ambace ka a jazaba. Idan kai da naka harshen mai datti, shi kuma Allah sai ya ambace ka da nashi harshen zati tsarkakakke. Man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in. In kuka haɗu a zikirin juma'a, Allah ya ce ni ma sai in tare da zikirin juma'a. Abinda za a yi a na wajen ba la ilaha illallah za a rinka yi ba. A yanzu kawai malam awwal za a yi ta faɗi a halar Allah. Fi mala'in kuma khairun minhum. Jama'a ma ba irin waɗannan ba, wayancan da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. To saboda haka yan uwa a yi haƙuri, kamar yadda muka faɗi, akwai zikirin zikiri, wato akwai zikiri kuma akwai zikirin zikiri. Menene zikiri? Shi ne wannan da ake ta bayani in ji waliyan Allah. To menene kuma zikirin zikiri? Shi ne zikirin wani wanda ba sai ya ambaci Allah ba, Allah kaɗai ke ambatan shi kafin ma ya ambace shi. Kowa ya san wane ne wannan bawa. An gane ko? In kana la ilaha illallah, Allah ya ce shigo. In ka ce ina kake ya Allah, kuma sai ya ce ina can wajen bawa. Wannan bawan shi kaɗai Allah ya ce sunan ka zikiri. Wato ashe ba zikirin talikai ba, zikirin ubangijin talikai. Fa'tabiru ya ulil albabi qad anzala Allahu ilaykum zikiran. Sai aka ce me? Rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinat. Sai aka yi badali. Ku yi hattara ya kuma abuta hankali, hakika Allah ya saukan muku da zikiri. Wane ne wannan zikirin? Sai Allah ya ce rasulan yatlu alaikum ayatin lahi. Shi wannan da in ka ambace ni, ni kuma sai ambace shi. Saboda haka matakan zikiri suna da yawa, kuma abin da ya yi mana saura tun da yanzu an yi magana zikiri na lafazi da zikiri na zuciya, wannan da'iman ɗan ɗariƙa a cikin shi. Mun gode ma Shehu Tijjani, Allah ƙara mashi karama. Ba na ganin karama ta Shehu Tijjani wadda ta kai zikiri ranar Juma'a. Sai dai bakin ciki ya kashe ka, sai dai ka bar gari. Yu yu yu, za ka ji kamar sauro a ɗakin gwauro. Ko ba haka ba ne? Sai dai ka bar gari. Idan kana Zariya yanzu kafin mu zo, yu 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 yu, la ilaha, ana dawiyin bi zikrillah. Wayannan da maza Allah yana kirari wa gare mu, yana sabaqal mufarriduna. Al mufarriduna masu kadaitawa, wallahi sun sha gaban halittu. Suka ce ya Rasulullah, su waye mufarriduna? Yace azzakiruna Allah kathira. Haka zaka ji a cikin gari. In ka je cikin Tudun Wada zaka ji zikirin Allah, ko ka je wajen ko baka je ba. In ka je Sabon Gari haka, in ka je Hayin Ojo haka, in ka je Dogarawa haka, in ka je Anguwa Mai Gwado haka, da mutanen Sabon Gari. Ka je har ƙauyen can Kano ka sha mamaki. Duk kwalaficin ba Kano da kuɗi, to bari lokacin zikirin Juma'a yi. Ya saba da kakileto, yanzu an ƙwace kakileto an ban mai carbi. To yanzu abin da ya mana saura ƴan uwa tsakani ga Allah shine muka taƙaito, shine zikiri na aiki. An gaya mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zikirin Allah akan kowane lokaci. Baya nufin manzon Allah kawai riƙe yake da carbi yana la ilaha illallah wa inni rasulullah, la ilaha illa, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wato abin da ake nufi shi gaba ɗaya dukkan motsin manzon Allah ya zama sada umarnin Allah ne ko guje ma ko wato hannuwa daga halin.